بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 8 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 845 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria, Allah cikin rahama, ya assasa a wannan gari don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah yi da nufi, Allah shige mana gaba, Allah sa mu kare lafiya. A kafin nan ga tambaya da aka rubuto: malam, don Allah ina hukuncin koyon ilimin mantiki? Don Allah ina hukuncin koyon ilimin mantiki? To mantiki dai wato wani ilimi ne mai zaman kansa da ake ce da shi, wato kaman branch ne na ilimi na falsafa. Falsafa daga cikinta aka samu ilimin mantiki wanda Turawa suke ce da shi, ko 'yan ilimin falsafa suke ce logic. Ina fatan fahimta. Akwai ɗan uwan ɗayan ma, shi ma duk ɗan wannan shine ana shi ilmul kalam. To da falsafa ɗin da ilmul kalam da ilmin mantiq ɗin, abin da malamai suka yi hukunci akan cewa ne bai halasta koyansa ba. Wannan shine zance mafi rinjaye na malamai magabata. Imam Ahmad bin Hanbali da Imam Shafi'i, waɗanda suka ga wannan fitintunu a wannan zamanin farko farkon ma abin kafin abin yi nisa, da sauran magabata sun hukunta cewa haramun ne koyon ilimin mantiq, ilimin falsafa, ilimin kalam. Ina fatan fahimta. Domin shi ilimin mantiq ɗin ɗan wani ne, wato ana so wai ka iya tantance abubuwa kawai da mujarradin ƙwaƙwalwarka ne kawai. Ina fatan fahimta. Galiban ƙiyasi ne da tahadidat da wani suke ce taswiri da tasdiki da suwaye da suwaye wa'annan abubuwa ɗin. Haka ne ilmin kalam kuma ka tabbatar da aƙida based on your reasoning kawai. Ina fatan fahimta. Da haka Ƙur'ani da hadisi su a bayan wa'annan suke. Allah sa kun fahimta. Wajen tabbatar da abubuwa, to Ƙur'ani da hadisi suna bayan wa'annan ne. Ma'ana da za a ci karo ga Ƙur'ani da hadisi inda suka ce, shi kuma a ƙa'idar ta mantiki ko ƙa'ida ta falsafa ko ta ilmin kalam ga abin da ta ce, to abin suka ce shine za a yi tawilin Ƙur'ani da hadisi ne dace da wannan. Ina fatan fahimta. Shine gabatar da tunani da hankali a to wanka malamai suka ce wani bai halasta ba. Mun sha bayani a wannan wurare saboda tsoratar da musulmi ga irin wannan abubuwa ɗin. Mun kawo bayanai cewa waɗanda suke zurfi a ilimin ma daga ƙarshe sun koma suna gargaɗi a daina koyon shi ne, kamar su Imamul Gazali, kamar Abul Ma'ali Al-Juwaini. Ina fatan fahimta. Abul Ma'ali da Imamul Gazali, har su irin Fakar Dinin Razi, Duk sun koma suna dada na sani da suka ɓata lokacinsu wajen koyon waɗannan ilmomi da ba su da amfani sai cutarwa. Imamun Shafi'i ko cewa an aga mutum da wannan ilimin mako a kama shi a yawo da shi a kasuwa ana buga mai takalmi. Kun fahimta? Mai son cikakken bayani ya je ɗauki littafin wannan Sharhu Aqida Tahawiyya na Imam Ibn Abil Izzi Al-Hanafi, ya tarkata bayanai akan waɗannan abubuwa ɗin. Shi sa nan ƙure muku na ce muku duka waɗannan ko da an ce a bambance maka ilmin kalam yana magana kan taqrir aqidat, ilmin mantiq yana magana kan kaza, ilmin falsafa yana magana kaza, dukkan su dai branches. Da haka in ka kanta philosophy a boko, in kanta philosophy a boko, duka wannan akwai sa ciki. Akwai logic, ina fatan fahimta, akwai theory na existence of God, shi ma topic ne mai zuwa a cikin ƙarshen metaphysics, akwai duka akwai su a ciki. Da haka ba daidai ba ne ko na ilimin malam, kuma ɓata lokaci ne a cikin shi, kuma duk wanda ya koye shi a ƙarshe ruɗewa yake a rayuwarsa. Allah karɓa mu da shi. Kuma abin da aka ƙara gane shine malaman ma duk sai da cewa fa salaf ba su alaƙa da wani ilimin ba. Ma'ana asar sahaba wa tabi'in wa tabi'i ihsanin gaba ɗaya ba su mala'amala da shi. Don haka wani ilimi ne sabo a cikin addini aka kawo shi wanda kuma ɓata ce. Allah kiyaye. Tunda ba manta muna babu qaulin la azza jalla wa laqad arsalna nuha ila qaumi, kitab ahadith al-anbiya. Ajiya mun ji karanta fassara na sotu Nuh alaihi salatu wassalam, muka ji irin usulubi da bi wajen da'awa da na gargaɗi da ba da bishara. Mun ji kuma ƙarshe ta kai ga Annabi Nuhu har ya yi wa mutanensa addu'a bayan ɗaukan tsawon shekara nawa? 950 yana wa'azi. Shekara 950 yana wa'azi. Mun ji wahalar da ya sha, amma duk da haka Annabi Nuh bai gushe ba yana mai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. To kun san wata wahala da Annabi Nuh ya sha ma kuwa? Wadda ita bata gaza wannan zama bala'i ba, wai zai gano ta? Eh? A cikin harkar da'awa, matar shi tana tare da kafirai, ɗan shi babba yana tare da kafirai. Kaga waje ba daɗi, gida ma ba daɗi. Haka ya fuskanta. Daraballahu matsala wanda Allah ke cewa wa imrata Nuhu wa imrata wa daraballahu lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tata abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilina. Matar Annabi Nuhu tana ga cin kafirai, suka ringa ha'inta da matar Annabi Nuh da matar Annabi Lut, kafirai da suka ringa ha'intar mazajensu. Ina fatan fahimta. Amma kasance suna ƙarshen igiyar annabin Allah bai amfani da su komai ba, ƙarshe cewa ke shiga wuta. To kuma haka ɗan Annabi Nuh ya zama shi ma mene? Ya zama ƙaton kafiri. Ina fatan fahimta. Shine Allah ba mu labarin Suratul Hud ko? Ina fatan fahimta. Da Allah ya sa ƙasa da sama suka bar da ruwa sai ce mene? Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ce yaro zo ka shiga cikin jirgin ruwan nan nawa, ba wanda zai tsira, la asimal yawma min amrillah, ba mu iya kuɓuta al'amarin Allah illa man rahim, sai wanda Allah ji kai. Da ka zo ka shiga jirgin nan ka tsira. Dan saboda katan kafin sai ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ya ce zan hau wancan dutsen gashin dogo, ai duk ruwan da ba zai kai wajen dutsen can ba. Ina fatan fahimta. Amma Annabi Nuh bai dakata ba wajen kiran ɗan dai yana mai wa'azi. Yaro la asimal yawma min amrillahi. Suna wannan tattaunawar ne sai Allah ce mene? Wahala bainahum al-mawju. Sai Allah ya aiko ta igiyar ruwa sai ta shiga tsakanin ta raba su kawai. Shi ban yi wani je, shi kuma ɗan ya can. Fa kana min al-mughraqin, ne sai zama ya cin halaka. Ina fatan fahimta. To haka dan yana gini ya kafurta. Bayan Annabi Nuhu ya gama tsira, jirgin shi ya tabbata ina kenan? Akan Judi. Wannan malamai suna ta fasara mai Judi ma, amma dai ya tabbata alal Judi kamar da Allah madaukakin sarki ce. Bayan an sako shi ne sai yake tambaya, to ya Allah, ka ce za ka tseratar da zuri'ata, wa inna bani min ahli, ɗana na ga cin zuri'ata, ya ki iyalina, wa anta arhamur rahimina, kuma kai da mafi rahama masu rahama, ina ɗan nawa?
Allah sai ce da shi innahu laysa min ahlika. Wannan dan malam ne bai halin malam ba. Shege ne, ma'ana ba dan arziki ba ne, ba ɗanka ba ne. Innahu amalun kaw amila ghairu salih. Mummunan aiki ya aikata, kafirci shi ma yi. Har ma Allah ya sha kunna annabi cewa to kaka sake tambaya ta abin da ka baka da ilimi akan sa. Ina fatan fahimta. To jama'a, kun ji yadda ta kare da mutanen annabi Nuhu, da Allah ya saukar da ruwan ta ƙasa da ruwan ta sama, yana ɓaɓɓuga yana ɓaɓɓuga ko ina. Tun suna ganin duwatsun za su iya, tun mutum na iyo, tun ana kaza ana kaza, har sai da ya zama mene, ta ɗinke duniya gaba ɗaya, ba inda za a tsira sai wanda ke cikin jirgin nan na annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka suka halake gaba ɗaya, ba abin da ya saura a duniya wanda ya rayu, ko dabba ko menene ko waye, sai fa waɗanda ke cikin wannan jirgin ruwan. Ina fatan fahimta. To jirgin ma saboda ka san kafiri, da Allah da annabi Nuhu ya addu'a, Allah ya ce ka je ka sana'anta jirgin ruwa. Da ya koma yana kafinta yana kera jirgin, izgilanci sukan ga masa. Da sun wuce ga annabi Nuhu yana kafinta ya ballo katako yana bugawa. Kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru minhu. Duk sanda ka za su wuce ya ce a'a, su Nuhu kenan. Wa'azi kuma ya ƙi ci, an koma kafinta ko? To ni ma an ka gama akwai nawa furnitures din. Ina fatan fahimta. Haka suke mai izgilanci. Galiban haka ake masu da'awa wannan wulakancin. Ana kallon su a wulakance ne, a kaskance. Suna ga mai ai za mu yi abin nan, shi ma mai ce musu in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In kuna mana izgilanci ne, akwai lokacin za mu rama izgilanci kuke mana. Yadda kuke kuma za mu rama, akwai rana na zuwa. To kaga rana kuma ta zo, duka suka halake, Allah tsare su. To daga nan kuma bayan an gama da su, an sauka akan wannan waje Judi din, ya Allah dutse ne a ina ne, a Yemen yake ko a Syria ko Allah alama dai. Me wa archaeologists ba ne su gano mana, kuma suna ta bincike. Shikenan sai Allah ya shimfiɗa sabuwar rayuwa kuma. Sannan aka samu zuri'a ta ganan kuma daga Annabi Ibrahim zuri'a ta ci gaba da, ai Annabi Nuhu zuri'a ta ci gaba da yaɗuwa. Har ya zama Annabi Ibrahim shi ma daga cikin tsatsan Annabi Nuhu ne, wa inna min shi'atihi la Ibrahima. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah ya samu dace. Wasu abu za mu ƙara su a cikin wannan ƙarashin kissa da muka ɗauko jiya. Kun ga idan mutum yana da'awa, idan yana sha'awar aure, ya ringa kallon wadda ta dace da da'awar da yake yi. Ina fatan fahimta. Dan kar ka samu harɗiya kala biyu, a harɗe ka a waje, a harɗe ka a cikin gida, baka da kataɓus. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Yawwa, baka da kataɓus, dole ka duba in za ka yi aure, kai ustazu, kai malam, kai waye, eh, sai ka duba wace ce za ta iya zama a gidanka, wadda ya ta kwana 3 bata ganka ba, kana cikin laburarinka bata damu ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma aljihu? A'a, da aka kaɗa kai ne. Allahu akbar. To kun ga malam Albani, wallahi sai dai su je aika ina a gan shi, an gan shi ya bullo to. In ba a gan shi ba dama sun sallama. Dama yana da rashin shi, da gas ɗin shi, da taliyar shi, da indomin shi, abin nan ba sai kun kawo mai girki ba daga can. Wato wannan lamari su malam Albani ba sai dai Allah. Eh, haka ne kuma ko ba haka ba ne ba? Duk kayan girki yana da shi a gida, a ɗan ɗakin nan nashi na sama. Ɗakin can cikin gida ma akwai kayan girki. Da haka da ya ji yunwa kafin ya ce wancan girko, sai je fafaza fafa da littafi da wani ana yi, shikenan har a gagama a tutura, yayi daɗi ko bai daɗi ba dai oho dai an gama an tura. An danna yunwa. Ina fatan fahimta. Kina ga ce wallahi tallahi wance bai da wance ba ta lafiya, wani ya targade, sai ce ku kai shi asibiti, sai gaba. Ina kuɗi ke san inda yake dai kawai shikenan. To kaga in ka je ka auro ƴar kwalisa, kaga ba za ku daidaita ba. Ita abin da ke so shi ne idan ta daidai a gaban gilashi, ta shafa nan, ta goga can, ta daddana, ka zo ka ce ka you are very beautiful, wonderful, kai dan matsa can mu gani. Ina ba ta fahimta. Eh, abin da zo kenan shi ne ku share lokaci ana tafi da kawai ana abin nan. Ina fatan fahimta.
To kaga sai ka samu da ita ma can dama an bata assignment, shikenan ga littafanta can ta ɗiba ta malam eh waje kaza kai barin gama nawa tukuna. Yawo to. Allah fata mun fahimta. Ko kuma ka samu ko da ba ɗaliba ba ce ba, amma ta fahimci rayuwa mai kyau, ta kyakkyawar fahimtar rayuwa, ta san wa ta aura, kuma za ta ringa taimaka masa. Ina fatan fahimta. Amma in ka je ka ɗabi contrary to abin da kake yi, wallahi za ka samu harɗiya. Ka je kana ƙala haddasana fulan, kana ƙala haddasana wane ne ma, ka duk ruɗi a cikin karatun naka. Wannan yana da kyau mutane mu fahimci wannan abin. Wanda mutum mai da'awa zai aura ya san wace iri zai aura. Ɗaya kenan ko? Yawwa. Sannan kuma a cikin wannan kisa yana karantar da mu cewa ba a haƙura da tarbiyyar ‘'ya'ya da mata har ƙarshen lahaza. Ta yi wa Allah jarabce ka da ɗa wanda yake ba shirye ba, ba kuma don kayi wani laifi ko kai suka ci ba, jarabawa ta Allah, Allah mura kaka jarabce mu da haka. Saboda annabi Nuhu bai kassara akan tarbiyya ba, ma'ana bai gaza wajen tarbiyya ba, amma Allah kaddara mai wannan jarabawar. Dan shi kafiri, matarsa kafara, ba wai dan ya gaza ba, wannan jarabawa ce. To kuma ba cewa ka shege dan banza ta buga wannan shikenan duniya ta ga maka ba. Sai dai in hakan shine maslaha, amma za ka ci gaba da da'awa har ƙarshen lahaza da ƙoƙari mai tarbiyya. Kuma ke nuna cewa ɗa ko ya girma, kai uba akwai haƙƙin shi akan ka na kai mai nasiha, ka nuna mai daidai. In ta kama ka zane shi, malam bishi, sai ka zane shi. Kaman kai ɗin nan babanka na nan kai ba daidai ba, ya ɗauko bulala maka duka. Wallahi da ana yi. Ko baba? Billahi da girman ka babanka zai zane ka, ba wani abu da yake ji. Ina fata an fahimta. Akwai wani mutum, Allah ya kanshi, cikin Alhaji Jatau ake ce da shi. Alhaji Jatau nan mahauci ne. Wallahi in suka yi laifi da bulala gidan mata da matanka ma zai je gidan da bulalan shi. Allah da bulalan shi zuzzuga maka kuwa, idan ka ɓoye bayan matanka. Allah ya kiyaye malam. To ba a haƙura ɗa in ya girma, na'am, ya girma ya mallaki alƙa, amma za ka ci gaba da mai nuna mai kaza kaza. Shi sa sai na Umar da ya ga ɗan shi ya auri mata wadda bata dace da ɗalibi irin shi ba, me ya faru? Me ya faru? Ce sake ta. Kun fahimta? Ya ce baba ina son ta. Ya ce to na ce ka sake ta. Gashi ta sa baka zo sallah asuba da wuri ba, ba kaza da kaza da kaza ba. Ya je wajen manzon Allah, manzon Allah, ina auri mata, ina son matata tana so na, muna son juna sosai, amma baba ya ce in sake ta. Annabi ya ce to me zaka yi in ba sakinta ba? Sauta. Ya sake ta kuma. Ina ba ta fahimta. Kaga yanzu iyaye suna cikin rayuwar mene? Ƴaƴa tun daga sasin aure ma. Haka nan sai na Abdullahi dan Amr dan As ya ɗaura ɗansa Abdullahi aure da yarinya ƴar mutunci. Shi kuma sai abin nashi usazancin ya wuce iyaka. Shi ba wai kwana ɗaya, a'a, kullun sallah da daddare, kullun azumi da rana, sai karatun Qur'ani, kullun kullun ba ƙaƙƙautawa. Uban da ya kewaya je ganta yarinya dai ga ta nan, ga ta amarya fa, amma kamar ta shekara 17 a gidan miji. Ba wani gayu, ka san amarya kana ganta ka san amarya ce. Ko ba haka ba ne ba? Yawa za ga akwai ƙunshi, eh, za ga ɗaki na ƙanshi, za ga ko ina an shashare an gyaggyara, duk komai za ga a can a can. Sai ya fahimci wannan gidan akwai matsala. To ta yi gayin, ta ci gadon, duk da ya bai kula ta, yana ta sallah. Ina fata fahimta. Allah ji kan ustazu malam. Eh, shine sai ya ce ke eh wai lafiya kuwa? To da ke ƴan mutunci ce, bata iya cewa baba ga kaza, sai ce a'a, ai Abdullahi mutumin kirki ne, tunda muka zo gidan nan daga sallah sai salati sai karatun Qur'ani sai azumi yake yi. Ina fata an fahimta. To yanzu kaga uban da yake malami ne sai fanci yaran nata. Sai ya ce Abdullahi ka san fa iya matarka na daki jikinka kowa yanga lissafa mai. Ce a ba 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 ga su iza zulzilatil ard zilzalaha suna nan, ina muka kwance hankali in ba mu gama aljanna ba. Ina fatan fahimta. Da ya ga dan bai fahimce shi ba sai je kai manzon Allah ƙara, manzon Allah Abdullahi na aura mai ƴaƴa gidan mutunci amma ba ga abin da ke faruwa. Annabi ce ka ce zo. Ya zo ya aka kai Abdullahi ce wallahi ai wannan ayon da na ji masu zafi ne ga ban ga ta hutu ba.
Yana mai cewa to kuma haka ake yi ba. Haƙƙin kuma ai zai tambaye ka lahira shi ba. Ina haƙƙin mata, ina haƙƙin iyaye, ina haƙƙin kaza, ina haƙƙin kaza, duk zaka biya wannan haƙoƙin. Dole ka san da aka yi manage ɗin wani abubuwan gaba ɗaya. Ina fata fahimta. Sannan Abdullahi ɗan gyaggyara wasu abubuwa. Ya rage azumi, ya rage sauka, ya rage sallar dare, ya daidaita abubuwa ɗin. Mahallin shari shine dai har yanzu uban bai bashi ba. Yana mene? Yana bi, yana tarbiyya, yana kaza kaza. Sai yana Aliyu kan yi faɗa in Hassan ya je zai aure sai ce kar ku ba ɗana Hassan aure. Saboda yana fusata, yana da fushi sai saki mata. Aka ce kana mai talakan yana da yawan sakin mata, sai ya ce to ku daina bashi aure. To kuma ba inda Hassan zai je neman aure ba a bashi ba. Ko yau za a ɗaura ya sake ta za ka bashi. Kuma haka ba ne ba a ce jika manzon Allah ya zo neman auren gidanka ce ka hana shi kai awa. Na fata fahimta. To amma shi ma yana ƙara kula da tarbiyya. To almuhimmi shine tarbiyya ba aiki ne na rana ɗaya ko na kwana biyu ko na wata ɗaya ko na wata biyu ba. Abu ne yake jurewa har ƙarshen rayuwa. Ina fata an fahimci wannan abun. Dole mu kula da wannan abun. Za mu fa'ida. Sannan daga cikin fa'ida za mu ƙara sama cikin wannan karatu namu na tarihin Annabi Nuhu shine kuma idan aka yi wa mutane wa'azi suka ƙiji, suka ƙiji, suka ƙiji, to akwai fa ba'asin da ke biyo baya. Ana biyan farashin ƙin wa'azi da kuma ƙaryata masu wa'azi. Ya kamata mu sani. Ya ga cin fitintunu ke faruwa a ƙaryata masu karantawa da ƙaryata masu wa'azi, musamman al-mukhlisina minha, wato bala'i na biyo baya. Aka irin wani abu. Da haka al'ummarmu da ke rena malamai, ka ji ɗan fim yana zagin malami, ɗan fim, ɗan fim wanda abin da ya kamata ya zo ce malam ga 10,000 da Allah a yi mun addu'a Allah shirye da ni. Wai shi na zai faɗin ya faɗi baƙan magana akan malami, har kuma a samu wasu wayan kuma su ringa jaddada masa, har a samu wani sakaran malami, I'm sorry na ce sakarai da ƙiƙi, ya zo na maganganun jahilci cewa wai ma ba a kuskure ba, wai suna ma ba 'yan fim haƙuri ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Eh, malami irin Dr. Idris Al-Aziz Bauchi, tsawon rayuwa ka karar da ita a rayuwarka a wajen karantar da addini, koyan addini, gina mutane, ciyar da dukiyarka, yi kaza, kawai sai wani kawai shikenan wani fim zazzage shi, kuma kai malami ka sa rawani har da gemu da furfura, kuma wai ka ce kuna goyon bayan su ma, kuna ba su haƙuri ne ma. Wato malamin ma yayi laifi kenan ce su daina abin da suke mara kyau. Ina fata kun fahimta. So galiban wasu abubuwa idan aka yi su malam aka wuce, kuna ganin kamar sun wuce ne, amma akan biya farashin waɗannan abubuwa. Na sha gaya muku wani abin tun da aka kashe Sayyidina Usman, daga nan kuma jini ba zai ɗauki akan al'umman nan ba. Sakamakon kisan Usman, musulmi suna gani suka kashe Usman bigairi haƙƙin, da azumi a bakinsa, da waye da waye, wala haula wala quwwata illa billah. Shi sa yanzu muke biyan farashi. Ko nan an huta can zai barke, in nan an huta can zai barke sakamakon wannan abu. To sharri ne wallahi ƙaryata masu azi da yi masu wulaƙanci, ballantana masu masa izgilanci. Kai da kake saurare na, ka ga wani ustazi ya karanta da kaza ko ne kaza, ka ce kan ga mai izgilanci. Wallahi in abin ya biyo ka ko Allah zai doda zuciyarka ka kasa ganin shiriya. Kun fahimta? Wani mai azira maka kana masu izgilanci, to Allah sai shafa zuciyarka kasa ganin shiriya, ka mutu a haka. Ka gama samun bala'i kenan. Ina fatan fahimta. Akwai abubuwan da suke in baka sani ka ja baki kai shiru. Kaga mutum ya bar gemu isasshe kamar da manzon Allah ya ce, ya ɗage wandonsa kamar da manzon Allah ya ce, ga asuwaki, ga Qur'an jin shi yana da kamun kai na abin nan. Kakan ga mai izgilanci. Yakan ya ce ji wannan mai sa wandan kannan shi ɗin nan. Wannan ita kalmar malamai suka ce tana mai da mutum arne ma daga musulunci. Put ya fita daga musulunci gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka kuskure laifi ne ko ga wata yarinya ta wuce da hijabi ko da niƙabi, ka tsane ta ka zage ta, ba shi a wajen ya zauna. An fahimta ko? Eh, ya zauna ka kula da shi kawai. Kun fahimta? Ka ganta da hijabi da niƙabi, ka koma ka mene? Ka tsangwame ta saboda tana sa niƙabi da hijabi. Kun san ana yin haka ko? Sai ka yana cewa wai san abin da ke ciki munafikan Allah, wai ita ce munafika ba shine munafiki ba.
Duk waɗannan matsaloli ke biyo bayan sakamakon, to wallahi mutum zai fuskanci matsalar bar musulunci gaba ɗaya, ya je lahira tashi a tare da munafukai irin su Ubay bin Salul, ko ta tare da arna gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abun. To daga cikin sakamakon da yake faruwa kenan. Sanda aka sha Malam Albani nan, wasu da wasu arna ne ma suka ce su bar anguwar. Arna ni da suke suka ce za su bar anguwar. Me yasa suka ce? Ai su abin suka sani in aka kashe mutum irin wannan Allah bai bari. Wallahi arna ne suka ce Allah bai bari. Haka ne, ko da ba ku gani ƙarar ba, kwa gani ta hanyar da ba ku sani ba. Ai gashi yanzu ana ta buƙatar su, kuma kowa na so ji me za su ce. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan kayane ga ta nan ba su da rai, su ake ɗaukowa ana sa su warware matsalolin da suke abin nan. Kowa na cewa da Malam Albani da an yi kaza. Da wannan ba baki ba azaba ce Allah ke mutane wa da wannan abu. To Allah shi kiyaye. Don haka haƙiba da ake samu in aka kangarewa annabawa ba ta da kyau, a kiyaye. 'Yan siyasa, ina jan kunnen ku. 'Yan siyasa, ku yi a hankali da yawan malamai izgilanci. Ku tara su a waje sai ku ce za ku ba su menene, sai ga an koma gefe can ta window ana kallon malamai ana masa izgilanci, ji malam wani, ji gemun shi, ji kaza da kaza kaza. Wallahi ku tsoron Allah. Ko ku gaito su fa cewa ku zo, suna su zo kuna da bayan za ku taimake su, za su taimake ku, amma sai ku buge da musu wulakanci. Ko ba su ƴan 5,000 5,000 ne, an raba masa 5,000 ana masa izgilanci. Wallahi ku tsoron Allah, in ba ka za ku bari da addinin ku ba ku sani ba. Ku tashi a tutar babu. Su ko malamai abin da muke gaya masu, shawara muke gaya masu ne, idan su ya buɗe kansu ya waye. Ba wani ɗan siyasa ya ce maka wai na wani abu da ya taimaki addini yanzu. Rabon da ai siyasa dan wa al'umma hidima tun da Aminu Kano ya rasu. Dama su Tafawa Ɓalewa, su Sardauna, su wane ne, su Sa'adu Zungur, aka zo su lokacin su Murtala, aka zo lokacin Shagari da irin su, ba ni sunan shi, Aminu Kano ɗin wani suka. Amma daga wannan wajen duk ɗan siyasa da fito ya fito don ya cika aljihun shi ne, ya cika lalitarsa da ta 'ya'yansa da 'yan uwansa. Ko wani tsaro zai baka, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Ina fatan fahimta. Don da fito ya cika lalitarsa ne, amma excluding wannan mutum da rage ragowar wa'ancan ne. Shi Janar Muhammadu Buhari ragowa ne na wa'ancan mutanen. Amma wa'annan wallahi ko da zama na fiye da wanda da wani ɗan siyasa ɗauko na magana sai ƙyalƙyace da dariya, wato na ɗago su kenan. Ina fatan fahimta. To ku malamai sai kan ku waye, idan ku ya buɗe, ku san ya za ku mu'amalance su. Tunda sai suke abin koto zo su biya farashi. Ina fatan fahimta. Si alƙawura a rubuta a rubuce, a ko lauya a sa stamp a buga, a kai kotu a sa stamp cewa ga abin da alƙawura. In yana fasawa ku kai shi kotu. Ba ku ga arnan Kaduna da suke yi ba ne? Idan suka zo lokaci, idan suka zo suka yi alƙawari da wani ɗan siyasa za su mara mai baya, sai a ce a rubuta. Idan aka rubuta aka rubuta, sai a ce to a je a yi stamp, ya sa hannu, a je kotu a sa hannu. Mu kuma lokacin da malaman kuna nan kawai kawai da an ba mutum 50,000 sai da wai ai wallahi talla ai wani mutumin kirki ne. Na'am, to yanzu misali mu me zaka ba mu in ka ci ka zama gwamna? Me namu? Za mu mara maka baka zama gwamna, amma me namu? Kwamishina nawa zaka ba mu? Ina fatan fahimta. PA PA da ake bayarwa nawa zaka ba mu? Matsayi kaza nawa za a ba mu? Aiki da ake bayarwa na ma'aikata guda nawa za a ba mu? Kaza da kaza a lissafa ga abin da za a ba mu. To shikenan, rubuta, sa hannu, ko ta je ki sa stamp, shikenan mu je. Mu kuma zai mu zo mu ce ayi wani sai shi. In ya ci shikenan sai mu je mu kai mashi, in ba ka ba sai mu kai shi ƙara kotu. Ai tarkici da lauyoyi da shi.
Ba yana da kariya.
Ai zai sauka. Yana da kariya. Ai in yi wannan aka fito ka da shi kuma ya wulakanta kanshi ne, gobe zai zo ai.
Ba mai haka nan normally malam.
Yawwa, sannan in an kai shi kotun nan fa aka abin nan shikenan ya kashe kanshi fa. Yana sabka za a ci gaba da wannan shari'a din. Ina fatan fahimta. Kai ya waye kan irin wannan abu, ku saba da lauyoyi da kotu da shiga kotu da irin wayannan mutanen. To amma wulakancin da ake muku dan watsa musu ku ta tsatsaga haka shikenan, wannan shine abin da ke damuwa abin nan. Da haka muna fata ba su daina mutane izgilanci, su kuma malaman kansu ya waye. Haka nan masu kuɗi suke daina malamai su yi masu izgilanci. Haka nan dai dole ma abin nan, to ku daina. Ku malaman ku tashi ku nemi na kanku, Kuma ku yadda da abin da Allah ya sauƙaƙe muku. Allah dai samu dace. Sannan lokaci ya kai da malamai kamata su ringa selecting waye zai tsaya takara din. Kai eh, dan gidan liman wani, eh, ka iya digirin nan kai ma ko? To je ka fito takara. Kawai shikenan. Poster ko eh, bar mu ne poster ka. In aka sa ɗaya ƙwaƙwara a can waje, aka sa wani ƙwaƙwara a can waje, shike sai an ka yaɗa a masallatai da duk malaman islamiyu da mata, duk ku waye da kansa wani za a zaɓa. Ina fatan fahimta. Wallahi sai an canza ta. Abin da ya sa muke ba yadda za a yi rayuwa ba mulki ne. Dole siyasa in kun janye baya dai oho, gara ma ku shiga ayi da ku. Ku yi abin da za ku iya. Ina fatan fahimta. Ku shiga akan ku a waye. Ku daina dawo ɗan siyasa ne maka wayo. Sai ka ji ce to malaman nan ba su da godiya Allah, wana ba shi kujerar haji, wana ba shi kaza da kaza. Kai akwai ɗan siyasan fa wai da ya tashi siyan matasan malamai a wannan siyasar da ake kaɗawa. Mutane suna jira su ji me za mu ce akan wa za a zaɓa ko wa za a zaɓa. Mun ƙi mu faɗa har yanzu. Ai an ce tsiyan nasara. Tsiyan nasara sai za shi gida ko? To ai lokaci na zuwa nasara zai tashi tsiyar. Ina fatan fahimta. Akwai masu tambaya, akwai ranar tsiyar. Wai ya ɗauki duk miliyan 500 ne ya raba duk malaman arewa ji a sai mai da su da miliyan 500. A ja ba wani kaza, a ɗan ma wani kaza, wani ɗan sai mai ƴan mota shikenan kawai shikenan an gama. Sai kuma a rinka cewa to malaman ba su da godiya Allah, wani fa kaza aka bashi. A take a lokacin da ya ba ɗan shi kwangila ta kai ta biliyan 10. Kuma ɗan bai kawo mai ko mutum biyar ba su zaɓe shi. Amma wannan malami ya tashi ya sa mutum 10,000 sun zaɓe shi. Amma yana wancan malamin izgilanci dan ya bashi naira miliyan 5 ko miliyan 10. Can kuma ɗan shi ya ja miliyan 100 kaza, ko matan shi ko abokin shi. Ko kun raba matansu abokansu ga sanan sun ja. Ko kuma sai mutum dan ya raina maku wayau kawai sai ya zo sai ya tara mata tsofi a wani ɗan lungu, sai a sa hoton shi ƙatoto, sai a samo Panadol da anti-malaria. Kuma ce wani abun ko? Panadol, anti-malaria, pain relief da ɗan abin sai a ce to gashi nan wannan ruwa ne na taimakon al'umma. Ina fatan fahimta. Ko kuma ciwon haƙori in ka je nan wajen 500 ake bara a cire, sai a ce an cire maka haƙori ko menene. Sai a mana fassan shi kenan. Nawa ya anso na wannan aiki na constituency project ɗin shi? Nawa aka ba shi? Nawa ya kashe? Ina intervention ɗin shi? Nawa aka ba shi? Nawa ya kashe muku? Ina kaza, ina kaza? Ba ku da bakin tambaya ne? An ba mutum naira miliyan 1000 ya zo ya kashe muku, ya kashe miliyan 15 kuna ta salati. To kan kowa ya ku ringa bibiya ku ji me ake yi, don mutum ya zo ku shaƙe shi da tambayoyi tukuna. To amma irin wannan sai ya ce wai ya ba su malaman nan wallahi sun yi kaza, mun ba su kaza, mun yi kaza, wa da bai da godiya, da godiya. Kai godiya gare ka? A daga wani bai da godiya? Kai godiya gare ka? Nawa aka baka? Ina fatan fahimta. Da haka ku ringa bibiya ku san halin da ake ciki a Najeriya. Ku san abin nan. Haka Malam Albani ce mana ku ringa kunna rediyo BBC America ku ji me ake ciki. Tun muna muci yake mana wannan maganar. A san shi Malam Albani ba karatu kaɗai ke koya mana ba, har wayan zaman duniya yake koya mana. Ina fatan fahimta ce in ka fito gida kar ka fita kaman akuya. Dan waiga hagu ka dama ka kalli gaban me yake kusa da kai. Ina fatan fahimta. Ga wani lokacin da yake ce mana muka zo ka sai ce to me ake ciki a yau? A tattauna tukuna sannan abin nan. To kanku kuma waye muna karanta muku irin yadda shi ya karanta mana ne. Kanka ya waye ka san me ake ciki. Kun tura dan majalisa menene alfarmar da yake da ita, me kaza, me kaza, me kaza. Ku analysis. Dan ya saba ku zo ku tambaye shi, ku shaƙe shi, ku turke shi. In ba zai ba shikenan kawai ku fara ƙoƙarin tumɓuke shi ya dawo gida. Na'am.
Yau malam, tun da ka ɗauko maganar siyasa, dama ina so in abin nan. Kamar abin da yake faruwa yanzu a Kano, Sheikh Malam Nura Khalil ya fito takarar gwamna
Na'am.
a ƙarƙashin jam'iyyar ADC.
Na'am.
Gafarta malam, abin da ya ɗaure min kai shine malaman Kano da su 'yan ahlus sunna na Kano ba su zo sun mara mashi baya ba, sun fara advertising ɗin shi kamar yadda sauran 'yan siyasa ake musu.
Na'am. Na'am.
Malam
Shi sai yanzu ya fito? To ai ya latin fitowa. Ina fatan fahimta. Kamata in ya cancanta, to ku ji fa abin da muke faɗa fa. Shine duk wanda kuma ku tura ko a majalisa kowa ne ya kamata ya zama ko da malami ne ya zama zai iya ƙalubalantar halin da ake ciki. Ba dan wannan alarama ya haddace Qur'ani tun bara ba shine a ce ya tafi. Bai wani ya je in gwayo za a ta man shi ko a wajen. Ba haka muke nufi, na fatan fahimta. A wanda ya goge, ba kwa kallon arnan nan idan za su je ko da mataimaki ne cikin sai sun samu gogagge a ciki. Yanzu wannan da aka makala ɗan takarar wacce mai lema ɗin, ka je ka duba biography ɗin shi ka ga irin gogewar da yake da ita. Shi ne za a manna. Ba irin za a samu ɗan fake-fake ko a sa shi haka ba. Duk inda su sa wani wakili sai sun samu wanda ya goge akan abin, ya sa abin da yake akai. Domin kun sa gwamna wanda bai karatu kawai iya bai da gogewa akan harkar siyasa, bai da ƙwarewa, bai da kaza, bai da kaza, za a dawo ana zagin shi ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Ba fa ina hukunci akan shi ba dan ban san haƙiƙaninsa ba. Ina fata an fahimta. Amma in ya cancanta, ai haƙƙin ne malamai su mai campaign ɗin kuma. Allah sa mu dace. To Allah ka shirya da muka sa mu ƙare lafiya. To mun gama karatu akan ayoyin ko? A ina za mu tashi? Qala haddathana Abdanu ko? Imam Bukhari ce qala haddathana Abdanu qala akhbarna Abdullahi an Yunus an az-Zuhri qala Salim wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi an-nasi fa athna ala Allah bima huwa ahluhu thumma dhakara ad-dajjal fa qala inni la'unzirkumuhu وما من نبي إلا أنذره قومه لقد أنذر نوح قومه ولكني أقول لكم فيه قولا لم يقله نبي لقومه تعلمون أنه أعور وأن الله ليس بأعور. بخاري حدثنا عبدان مالا عبدان يا بام حديثي قال أخبرنا عبد الله عن يونس عبد الله بام حديث daga Yunus عن الزهري daga Imam الزهري قال سالم سالم yake kantar da Zuhri cewa wa qala ibn Umara babana Abdullah Umar ya ce radiyallahu anhu ma Allah ƙara masa yarda qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nasi manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya tsayi cikin mutane fa asna ala Allah bima huwa ahluhu ya yaba ya jinjina wa Allah da abin da ya dace da shi bima huwa ahlu abin da ya dace da Allah na yabo da jinjina. Wannan haka duk manzon Allah zai buɗe magana sanda zai expression me ake ce da shi ne addressing sanda duk zai magana da jama'a haka kan wani abu to manzon Allah kan buɗe magana da yabo da jinjina ga Allah. Wannan magana ta addini ce ko ta siyasa ko ta rayuwa haka annabi ke buɗe magana. Wannan kuma ya sha bamban da uslubin da muke shi na zamani ko na kafirai wanda in ka zo bayani a matsayinka na gwamna ko na shugaban ƙasa ko na wani ma'aikata mai ake buɗe da shi? Eh, ladies and gentlemen ko ba shi ake buɗewa ba? Ladies and gentlemen, it's appreciable to stay in menene in front of you to kace kaza kaza da kaza. Misali kenan ko cewa ni na farin ciki maza da mata, mata ladies ma ake farawa tukuna, mata gabatar da mata wannan kuskure ne ma. Ladies and gentlemen, maza da mata, ina farin cikin zama a gabanku don gabatar muku da kaza da kaza da kaza, mun shirya za mu yi kaza. To a tsarin musulunci ana fara yabawa da jinjina ga Allah ne. Ina fatan fahimta. Da haka duk inda kake da iko a ma'aikata ne, kamfani za ka yi bayani, to ka fara jinjina da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki ne. Kun bace wani abun ko? Wannan shine tsarin sunna. Yawwa, in ka je majalisa in ka za ka iya nan ma in ka ta bayani za ka rubuta abin nan ɗinka, ƙorafi ko kuma rubutu naka ka rubuta da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma Kirista in ya ja shi rubuta in ya iya. Ina fatan fahimta. Wato ba haka aka ce ba, kowa da kiwon da an shi. Fa asna ala Allah bima huwa ahlu, yaba da jinjina ga Allah ga abin da ya dace da shi. Thumma zakara dajjala, sannan annabi ya ambata sai ambaci Dajjal. Fa qala, sai annabi ce inni la unzirkumuhu, ina maku gargaɗi game Dajjal. Shine la unzirkumuhu, ina maku gargaɗin sa, ina maku gargaɗi game da shi. Wa ma min nabin illa anzarahu qaumahu, ba wani annabi da ya zo ya ce face sai jama'arsa Gargaɗi akan dujal. Laqad anzara Nuhun qaumahu, hatta annabi Nuhu alayhi salatu wasalam sai dai masu gargaɗin jama'arsa, ya masu gargaɗi akan dujal. Ku duba tsawon lokacin, tsawon lokaci da aka yi tun ga annabi Nuhu fa. Ina fatan fahimta. An ce Idrisa ne ya riga annabi Nuhu, daga Adamu sai Idrisa ko, sannan sai wane? Annabi Nuhu tun a farko farkon duniya. To amma tun a lokacin ake gargaɗi kan zuwan dujal, kuma dujal na nan gaskiya ne zai zo, ba talabijin ba ne dujal, ba kiɗe-kiɗe da waƙe ba ne dujal. Wayannan dama duk akwai kusan irin wannan abubuwa ɗin. A'a, dujal kamar da manzo Allah zai faɗa a nan, wani ne daga cikin 'ya'yan Adam, yana da wata sura ga yana manzon Allah zai bayyana mana. In ka ji mutum yana ce maka dujal talabijin ne, to alama cewa yana da aƙida da kuma maili zuwa ga mu'tazilawa. Ina fatan fahimta. Da almustashriquna, waɗanda suka shiga addini don su ɓata shi, su ne suke ƙoƙarin inkarin dujal da mahadi da sauran ashiraɗus sa'a. Amma dujal gaskiya ne zai zo nan gaba. Ina fatan fahimta. Kuma abin zai baka mamaki, a musulmi ne ake sa masu inkarin dujal ɗin, amma arna, manyan arna na duniya su sun tabbatar har ma suna mai shimfiɗa ne. Ina fatan fahimta. Manyan arnan duniya yanzu suna mai shimfiɗa ne, suna faɗa sannan aikace suna aikatawa. Kamar da Allah zai faɗa mana su cewa ido ɗaya gare shi, da haka zaka suna alama ido ɗaya. Don haka dala ta Amerika, dala ta Amerika, idan zaka iya sa microscope ka kalle ta da kyau, to zaka ga cewa akwai tambarin ido ɗaya wanda sign ne na dujal a ciki. Ina fatan fahimci wannan abu, sign ne na dujal a cikin dala ido ɗaya. Sannan zaka ga arrows guda 13 nan wajen, 13 a nan wajen haka, da dai abubuwa duka wannan dala ko wasu rumuz ne na shaiɗan da kuma wasu sharre-sharre suka kulla duniya za ta zai faru. Har wannan mask ɗin da aka samu ta lokacin da corona, duk sai akwai shi a cikin dala a cikin shi. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da haka za ga ƴan ƙwallon suka shahara, za ga sai sun ga suna sign na dujal, ko dai a mutum tatun ake ce da shi, ko sai a mai ido ɗaya a nan wajen ɗin, ko kuma a jikinsa ma. Kai kai jama'a musulmi, gode Allah baba. Yanzu arna taken da ake sai mutum duk ya zana jikin shi da wani baki, duk a zazzane shi tun daga sama har ƙasa har fuska, sai ga mutum gashi wannan menene shi tukuna. Ina fatan fahimta. Duk wai wani alamu ne na su ƴan tafiyar dujal ne. Ina fata kun fahimci wani abun. Ƴan ƙwallo in sun ci ƙwallo akwai irin wato celebration ake shi ko mene wanda suke na nuna alamar dujal. Za ga wasu ɗauko suna fifilo da wannan ƴan yatsun. Shi ma wasu na yi a cikin mutanenmu da jahili zai iya bai sani ba, amma su da gangan suke wannan abun. Manyan 'yan mata mawaƙa na duniya su kuma sai kaga an zubo gashi an rufe ido ɗaya. Sai ga an zubo gashi an mene? An rufe ido. Sai ka ɗauka kwalliya ce ko? A'a, sign ne na dujal. Ina fata an fahimta. Ko kuma ga ana wani haka da dai abubuwan da suke kowane sign ɗin ba guda ɗaya ba ne. Kuma an sha fira da su suna abin nan, to bari ka ji. Shi dujal ɗin suna nan suna mai bauta, suna faɗan cewa suna bauta shaiɗan ne. Ga fina-finan sun yi da yawa ga sunan alma'izul wane ne ga shi nan wanda duk suna nan dai abubuwa ne masu yawa wanda alamu ne na cewa gare. Sannan kuma alamun duniya yana zo ƙarshe, kuma dama a ƙarshen duniya ɗin zai zo. Ga technology ya yawaita, ga abubuwa nan wanda gaskiya ne zai zo, kuma idan ya zo zai zo da sharrin da ba taɓa zuwa da shi ba. Shi yasa aka ce duk wani annabi sai bayani yana gargaɗin al'umma, kai ku kiyaye dujal fa, kai ku kiyaye dujal. Ina fata an fahimci wannan abun. Wallahi har wasu cikin manyan mutane kake kallon su suna zuwa suna bautar shedan. Yawwa, in ka ji sirrin wasu abubuwa, wani in ka ga rayuwar da yake malam zaka sha mamaki. Wani a dare za a ɗauke shi a tafi da shi kawai, ya je can su bauta a Bermuda Triangle, su bauta dujal, haɗa shi da wata tsohuwar aljana ita ce matar shi, ya ringa zina da ita. Kuma zai iya zuwa a yau ya je ya dawo, ba buƙatar sai hau jirgi. Ina fata an fahimta. Kawai wani aljana zai fiwo akwai taro shi gidan fif a ɗauke shi a tafi da shi. Ko da nan kuma sai gobe zo muku masallaci, ba maki da asuba ya zo masallaci da carbi mai kyalli. Ina fata an fahimta. Ha, ai dama annabi ce qabla sa'ati mene sanawatun khadda, kafin kiyama to akwai shekarun yaudara. Eh, Allah ya kiyaye.
Malam, ka je wanda ke.
Na'am.
Da ka je bakin ruwa, manyan jirage ke kawo kayayyaki.
Eh. Eh.
Za ka fararen fata iri-iri a tuɓe da rubutu zane iri-iri iri-iri, mutum zai mamaki ƙwarai da gaske.
Eh. Allah shi kyauta. Mu abin da bai takeici shine musulmi, yaran musulmi ke wani abu sun ɗauka abin burgewa ne. Wannan shari'a ba ta da wannan ba. Shi yasa duk irin wani abin da ke canza halitta Allah bai da shi ba. Yanzu ba a yadda mace ta sa wani gashi ta ƙara da nata ba. Ina fatan fahimta. Saboda canza halitta ne. Ko kuma ka tsage abu kaza, ka tsaga wushiriya da gangan, ko ka aske abin nan mai dake da suna girarka. Yana da hadisi a cikin Bukhari da Allah ya tsine masu irin wannan abubuwa din. A hana mai koyi da kaza aka ban, amma sai kuma mutum duk ya biya zana jikinsa da irin wannan abubuwa. Shine shi ke ɗauka ma na alwashin wannan. Malamai sun fata cewa bai halasta ba wannan abin da mutane ke yi, dan ba ado ba ne. To musulmin da ke su ne dai abin da ke bana jahilci ne, Allah shi yaye mana. Allah su bas, Allah ilmantar da mu ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bi. To matsalar shine duk inda ake karatu ga mutane suna gudun shi. Amma inda ake shanɗanci ga mutane suna ba da goyon baya. Duk inda ake karatu mutane ba sa sha'awa wajen. Inda ake shedanci nan ake cika mutane. Wallahi da ƙwallo za mu ce za mu sa kofi. Yau a ce Darul Hadith Salafiya ta sa kofi. Ina fata za a faɗa wancan fili, me kake tsammani? Eh? Ai dubban matasa zaka gani. Ko ba haka ba? Amma ku zo a karanta muku hadisin manzon Allah, a muku tafsirin Qur'ani, sai ba su zo ba. Saboda shi wannan abin sai mai rabo ne, Allah ka ƙara mana rabo. Sai ce wa laqad anzarahu Nuhun qaumahu, annabi Nuhu yayi al'ummasa gargaɗi game da Dajjal, walakinni aqulu lakum fihi qawlan, sai dai ni zan gaya muku wata magana, lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi, ba wani annabi da ya ga jama'arsa wannan magana din. Ta'lamuna annahu Awal, kun san cewa shi ɗin nan Dajjal din a'awar, shi mai ido ɗaya ne. Wa anna Allah laysa bi a'war, shi kuma Allah ba ido ɗaya gare shi ba. Ishara kan me kenan? Idan ya zo zai da'awa cewa shi Allah ne. Kun fahimta? To Allah ba ido ɗaya gare shi ba. Allah ya bayyana mana cewa Allah yana da idanu, tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah yana da idanu. To ku ƴan bid'a tsakanin ash'ariyawa da jahamawa, ku duba yadda Allah ya bambance tsakanin shi da dujal, cewa dujal ido ɗaya gare shi, Allah kuma ba ido ɗaya gare shi ba. Ina fatan fahimta. Ishara kan cewa idanun Allah ba ɗaya ba ne. Wani kuma cewa Allah na da idanu waɗanda suka dace da shi Allah Maɗaukakin sarki. Allah sa mu dace. Mahallin shahid shine an ambaci Nuhu a cikin wannan a hadisi, laqad anzar Nuhun qaumahu. An fahimta ko? Qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Shaybanu an Yahya an Abi Salamata sami'tu Aba Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ألا أحدثكم حديثا عن الدجال ما حدث به نبي قومه إنه أعور وإنه يجيء معه بمثال الجنة والنار فالتي يقول إنها الجنة هي النار وإني أنذركم كما أنذر به نوح قومه. مالتي حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا بام حديثي قال حدثنا شيبان، مال شيبان يا بام حديثي أن يحيى دغ أن أبي سلمة بن سلمة سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال ناجي أبو هريرة الله قال مسدايتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من زن الله تيرا da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ala uhaddithukum haditha, bana ba ku labari ba anid dajjal game da dujal, ma haddatha bihi nabiyyun qauma, irin labarin da ba wani annabi da ya ba jama'arsa, innahu a'war, to ku san cewa dujal dai ido ɗaya gare shi, wa innahu yaji'u ma'ahu bi misalil jannati wan nar, sannan zai zo wa jama'a ne a tare da shi akwai kwatankwacin aljanna da wuta. Zai zo da wani technology ne wanda zahiri zaka kaman aljanna, zaka kaman wuta. Mewa metaverse ne din da ake fama da shi ko? Wasan metaverse wannan wata duniya da in ka sa wani gilashi sai ka ganka a wata duniya ana ta abubuwa haka haka, sai gida haka, je kai aure. Eh, me sunan shi? Yawwa, ko ba haka ba? Wataƙila wannan yaudara za a zo da shi.
Wani shine wani ke ce ma ai za a yi aikin hajji ma a haka. Na ce a wani gidan? Eh to in a cikin shi ne ka iya yi. In an yi programming da Makka da Madina shi ke sai ganka ga kanan ka tafi kawo jirgi ka je Umara. Mai wa ma filfilo aka ka tashi ka jira sai ga ka Ka'aba kana dawafi a mai tafa za da yi wani abu mana. Amma ai baka yi aikin hajji ba. Ka yi wasan kwaikwayo ne. Jama'a na fata mun fahimci wani abu. To in ya zo zai zo da kwatankwacin wuta da kwatankwacin aljanna a zahiri zaka kaman aljanna ne nan. Dan ga zahirin abubuwa nan kuma zahiri mene gashi wuta ce. To shikenan fallaci ya qulu inna aljanna, wanda yake cewa ita ce aljannan hiyan nar, ita ce wuta. Ina fatan fahimta domin kakka yaudar da wannan abin. Sai ce wa inni unzirukum kama anzara bihi Nuhun qaumahu, ina muku gargaɗi game da dujal kamar yadda annabi Nuhu ya al'umma sa gargaɗi game da dujal. Allah ka tsare mu daga sharrin sa. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو الواحد بن زياد قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يجيء نوح وأمته فيقول الله تعالى هل بلغت؟ فيقول نعم أي ربي. فيقول لأمته هل بلغكم؟ فيقول لا ما جاءنا من نبي. فيقول نوح من يشهد لك؟ فيقول محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأمته فتشهد أنه قد بلغ، وهو قوله جل ذكره وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس والوسط العدل. إمام بخاري حدثنا موسى بن إسماعيل مالم موسى بن إسماعيل يا بام حديثي قال حدثنا أبو الواحد، أبو الواحد يا بام حديثي ابن زياد قال حدثنا الأعمش، أعمش يا بام حديثي عن أبي صالح أبي صالح عن أبي سعيد أبي سعيد قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من زان الله تيرا da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yaji'u Nuhun wa ummatuhu, annabi Nuh zai zo filin kiyama tare da al'ummarsa. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce hal ballagta, shin ka isar da aiken da na yi maka ga al'umma ka kai masu bayani, kai masu sharhi? Fa yaqulu, sai annabi sai ce na'am ay rabbi, sai ce eh ya Ubangiji na. Ai ɗin nan harfi ne da'i ko kana cewa ai rab, kana mene ya rab, wa nati man tunadi biya wa aya au hamzatin au ai wa in shi'ita haya ko kana cewa ai fulan, kana fin ya fulan. Qala sai ce fa yaqulu li ummati, sai Allah ya ce al'umma annabi Nuhu hal ballagakum, shin wannan annabin da na aiko ya isan maku da sako na? Fa yaqulu, sai su ce la ma ja'ana min nabi, sam ba wani annabi da ya taɓa zuwa wajen mu. Turka shi kaji ƙarya a filin kiyama mala. Sai qulu ma ja'ana min nabi, ba wani annabi da ya zo mana in ji su fa. Fa yaqulu Nuh, sai annabi, sai Allah ce da annabi Nuh man yashhadu laka, to waye zai maka shaidar ka isar da saƙon da na aiko ka? Fa yaqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ummatu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsu su ne shaida na isar. Allahu akbar. Jama'a to kai wata daraja ta manzon Allah, kai daraja kuma ta muwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga bai ce Ibrahimu ba wanda shine na kusa kusa da shi ko ba ka ba, bai ce Yaqubu da Yusuf da Ilyasu da a'a, sai ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda littafin annabi Muhammad ya hada dukkan wayannan labarin annabawan nan gaba ɗaya. Dan a wani hadisi wata suka ce to ya za mu shaida waɗanda ba sa nan aka yi? Ina fatan fahimta. Sai ce ai an sauka masa littafi ne tattara wannan bayanai, shi sa ka ba da wannan shaida din. To fa yaqulu Muhammadun wa ummatu, sai ce annabi Muhammad al'umma za su ba da shaida, fatashhadu annahu qad ballaga, wato sai ku ba da sai mu al'umma manzo Allah mu ba da shaida cewa ai ya isar da saƙon da aka aiko shi. Wa huwa qawlu jalla dhikruhu, wannan shine faɗin Allah wanda ambatansa ya girmama, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, yadda kuka ga haka hakan nan muka sanya ku zama al'umma wasatan, mafi adalci. Ina fatan fahimta. Aka ce wasatan shine mafi adalci, aka ce wasta tsakiya kenan, wasta a ɗaura sino ɗin ba sai zama tsakiya, wasat Sai zama adalci. Ina fatan fahimta. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, haka muka sa ku zama al'umma warke mafi adalci, da takunu shuhada 'ala nasi, don ku zama shaidu akan mutane gaba ɗaya. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, shi kuma zan Allah zama ya shaida akan mu gaba ɗaya. Sai ce wal wasdu al adlu, abin da ake shi al wasdu a nan wajen ba tsakiya ba. Wannan tafsirin Imam Bukhari kenan, cewa abin da ake shine wato mafi adalci. Ina fatan fahimta. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihu, ba wai na tsakiyar su ake nufi ba, mafi adalci a cikin su. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi mala ya kawo da tabbatar mana cewa ga yadda za a yi ta tsakanin Annabi Nuhu da al'ummarsa. Sai dai mai yiwuwa ka ce to ai Allah ce fal yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum ma kanu wa tash'al arjuluhum. Ina fatan fahimta cewa za a rufe bakin, hannu, kafafuwa su za su yi magana. A wata amma ke cewa lima shaitum alaina, dan me za ku ba da wani shaida kai? Qalu an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in. Shine malamai suka ce abin da ake nufi nan, shi maganar da za a yi da ɗan adam mataki mataki ne. Ina fatan fahimta. Wajen matakin bitar aiki ɗin, to Allah zai a magana, za a rufe bakin ne sai gaban su magana. Amma wajen wannan tambaya a wannan bagiran kuma Allah zai ba su dama su yi magana, ba karo ayo suka ji ba da hadisin. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gama lafiya. Haɗuwar markai Allah ka sa ita ce haɗuwa mafi farin ciki a gare mu ya Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunarka, ka ƙara mana ƙaunar annabawa da annabi Muhammad da sauran annabawa da salihai da siddiƙai, ka tashe mu tare da su ya Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين.